Yanzu ita fa wannan jihar ba roƙon Allah ake ta je gaba ba. Roƙon Allah ake ta jawo baya, ta koma wancan dai mulkin na mai girma Matawalle Maradun. Na ce wayyo ni Allah. Ta kowane ɓangare suna sa ran cewa da mulkin nan ya ɗore, billahi lazi da yanzu an kai ƙarshen matsalar tsaron nan cikin iya Ubangiji. Wani dattijo ne na isko, na ce, "Baba, sannu." Ice, "Kai yaro, ana fa cikin yanayi ƙasar nan. Billahi lazi mu yanzu addu'ar da muke ba roƙon maka wai jihar nan ta je gaba ba. Roƙon maka ta koma baya, wancan dai mulkin na mai girma Matawalle Maradun shi muke so, muke ƙauna. Kuma da izinin Ubangiji da waccan gwamnatin ce da yanzu duk wani abu ya zan labari, an zauna lafiya, an kai ƙarshe. Dan mutumin nan shi izo i sulhun da ba a taɓa irinsa ba. Aka zo a jihar nan aka yi sharu, aka haɗu da Fulani da makiyaya da duk wani wanda ake wannan ta'addancin ta kowane ɓangare, aka zauna lafiya. Abu i fara kyau saboda wasu 'yan munafice munafice da wasu 'yan masu yin i da i ɗin suka zo suka ɓata wannan tsari. Haka adda daɗi. Yanzu jihar nan kullun cewa aka yi gara jiya da yau. Na ce subhanallahi, mai girma Matawalle, to ka ji abin da aka ce. Dan Allah ka yi diyyar da za a yi ka daɗo ribas, ka yo baya baya, ka dawo ka ɗauki jama'a zuwa gaba, domin kai kake iya kai al'umma gaba. Wannan lamari ana cikin yanayi. Jihar Zamfara kuka suke kullum, roƙonsu yanzu cikin azumin nan su dai duk da za a yi mai girma Matawalle idawo ija su zuwa gaba, saboda jama'a sun ga bala'i, sun ga musiba, ga yunwa, ga kisa, ga kai. Da gwamnatin Matawalle ce, billahi lazi da izinin Ubangiji da yanzu duk wata matsala fiyat ta ban nan, kowa ya ƙara laushin kumatu, amma ga a cikin duhulul wakati. Na ce ba matsala jama'a, ni zan isar da saƙonku dan babana ne. Haka za mu zauna mu yi shawara, in faɗa mai yi hankuri i dawo. In Allah ya so za ku ji albishir, mai girma Matawalle zai dawo ija ku zuwa gaba, domin shi isan hanya, shi isan inda ake bi a fiyat komi i zama normal, mu dawo mai talaushin kumatu, kumatu muna ƙara haske. Na gode maka, kuma ni ne dai naka Rafson Comedian, tsohon ɗan shalishu. Ni dai na yi da tir. Uwar tuna ba bai ji daɗin bana ba. Kai.